Jam'iyyar NNPP a Kano ta ce ta kori shugabanta na jihar, Hashim Suleiman Dungurawa, bisa zargin haddasa fitina da raba kan 'yan jam'iyya a faɗin jihar. Shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Gargari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda Hashim Dungurawa ya fito, Shu'aibu Hassan shi ne ya sanar da korar a wani bidiyo na minti 1 da saƙon 13, sannan kuma ya tabbatar wa manema labarai da faruwar lamarin. Shu'aibu Hassan ya ce sun kori shugaban jam'iyyar NNPP ne bisa wasu dalilai guda shida, sakamakon zama da shugabannin jam'iyyar suka yi na mazaɓar Gargari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Mun amince da korar Hashim Suleiman Dungurawa daga shugabancin jam'iyyar NNPP na jihar Kano saboda dalilai kamar haka: haddasa fitina a cikin jam'iyya, raba kan 'yan jam'iyya, rashin iya shugabanci a matakin jam'iyya, da rashin daraja 'yan jam'iyya a matakin mazaɓarsa, da kuma rashin mutunta mai girma gwamnan jihar Kano, tare kuma da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa da kuma korar 'yan jam'iyya masu muhimmanci daga jam'iyya. Don haka daga wannan rana ta 30 ga watan Disamba shekarar 2025 kada ya sake ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyya na jiha, inji Shu'aibu. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da wasu bayanai suka karaɗe Kano cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf zai sauya sheƙa zuwa APC mai mulki. Gefe guda kuma, Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (EFCC) za ta gurfanar da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami a gaban kotun tarayya da ke Abuja ranar Talata. Za a gurfanar da shi tare da ɗansa Abubakar Abdulaziz Malami da wata mata mai suna Hajiya Bashir Asabe. EFCC ta shigar da tuhume-tuhume guda 16 a kansu, wanda suka shafi safarar kuɗaɗen haramun masu girma da mallakar kadarori ba bisa ƙa'ida ba da darajarsu ta haura Naira biliyan 8.7. Ana zargin sun ɓoye kuɗaɗen ta hanyar asusun banki da kamfanoni da kuma sayen manyan gidaje a Abuja da wasu jihohi tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2025. Zargin ya haɗa da amfani da kamfanoni wajen ɓoye kuɗaɗe sama da biliyan 1 da kuma sayen gidaje masu tsada. Hukumar ta ce laifukan sun saɓawa dokar hana safarar kuɗaɗen haram na shekarar 2011 da shekarar 2022, kuma ta shirya gabatar da shaidu daga jami'an bankuna da masu canjin kuɗi da wakilan kamfanoni domin tabbatar da tuhume-tuhumen. Ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Idan wannan karan shine karon ku na farko da kuka fara bibiyan channel ɗinmu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, like and share domin samun dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana.